Alhamdulillah. To doctor, in ka duba ɗazu nake kallo bai fi awa 7 baya ba, DWH kenan za a ce Deutsche Welle kenan ko? Sun fitar da rahoton suke cewa yawaitar masallatai musamman na Juma'a da ake yawan ginawa kusa da kusa na ci gaba da haddasa cece-kuce a tsakanin al'ummar jihar. Masana sun bayyana cewar a yanzu yawan masallatai a Kano ya zarta adadin makarantu da masana'antu a faɗin jihar. Malam, wannan lamari ɗin da na gani, a matsayinka na babban limamin masallaci na Juma'a, mahaddaci na Kur'ani, kuma malamin jami'a, sannan kuma shugaban hukumar Hisba ta birnin jihar Yobe, me za ka ce game da wannan lamari?
To wannan magana ne yadda nake ganin ta, hatsarin ta yana da yawa.
To.
Wata shubha ce ake so a shigo da ita ta yadda ana so kamar a ji hankalin gwamnati ta yi tunanin rage masallatai, wanda kuma a wurin ya za a yi a tsara masallatai son zuciya zai shigo. Da yanzu duk wannan hayaniyar da take damu mu, babbar damuwa mutanen da suke shugabanni ko 'yan siyasar mu yawanci su ba su da rariyar tace ilimi na gaskiya. So da haka duk wanda ya fi baki ko ya fi rudani ko ya fi kusa da su a siyasance, abin da ya daura su a kai shine za su hau. Amma al'ummar musulmi ai babu abin da Qur'ani ya ja hankalinmu da sunna kamar haɗin kai. Amma ya za a haɗa kan? A haɗa kai akan Alƙur'ani da sunna, akan gaskiya. Bai kamata ba musulmai su dinga rarrabuwa. Masallaci shine babban wurin da ya kamata ya haɗa kan al'umma.
Gaskiya.
Amma a yaya? Kuma abu na biyu, in kana maganar masallatai sun yawa, dole masallatai sun yawa saboda yawan al'umma musulmi. Har yanzu idan ka duba masallatan za ka ga cika su ake. Da yawa masallatai akwai wanda in an tada sallah sai an kashe hanya. To shi kuma wannan ya za ka yi da shi? Da haka me ya kamata? Ya kamata shugabanni su mai da hankali ne wurin yin tsari. Tunda muna da gidajen da yake wadata mu ya ɗauke mu, ya kamata masallatan mu su ɗauke mu. Ba ko ina za a bari a masallaci barkatai ba. Yanzu masu sallah akan hanya ai sun shiga haƙƙin mutane.
Mhm.
Ko da yake akwai wasu abubuwan da siyasa ta sa ba a iya hana su.
Gaskiya.
Yanzu ka yi haƙuri, yawon takuta da ake da wasu maukibai.
Mhm.
Ai ba ƙaramin cutar da bayan Allah ake ba, tunda abu da yawa baya yiwuwa, marasa lafiya da abubuwan a kawo hayaniyar da yau kuma ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da yake tunani yana son ƙuri'ar mutane yana tsoron ya magana kan irin wannan abubuwa. To da haka ba matsalar ta masallaci kaɗai ba ce, kuma masallatai ba yawa suka yi, ba yawan su ne matsala ba, a'a tsari ne ya kamata a samu.
Mm. To amma yanzu ai kusan kana shugabantar ma'aikata ta addinin musulunci. Wato kuma daidai take da ta kowace jiha a faɗin ƙasa Najeriya. Idan ka duba za ka ga yawan masallatan da za a ce su takaitu kuma a riƙa lura su hukumomi su san ina ya kamata a masallaci, ba wai a ta shi ko ina da ko ina ba ma.
Yawwa, wannan ita ce maganar da nake, ya kamata a samu tsari din inda ya dace kuma zai ɗauki mutane. Ai tunda mutane za su iya kansu gidajen su za su zauna, ya kamata ko masallaci ya fi ko ina samun kulawa da wadata da ƙayatawa, amma ya zamana tsarin wa zai yi inda damuwar take kenan. Ita gwamnati in ka bar ta kullum mutanen da za ta naɗa, yanzu yau ga kwamiti an naɗa Malam Lawan ko kawai abin da aikin su su kira su tambaye shi ya kare kansa ya faɗi me yake nufi.
Mhm. Mhm.
Amma yanzu abin ya canza, a cikin yan kwamitin yanzu sun zo sun kama lakca suna man raddi. Wannan shine aikin kai alkali ne, alkali ya saurari wani mutum ya yi bayani ne. Amma yanzu sun zama yan adawa shi, sun zama masu man raddi. Ƙarya ne mai kare ka, har akwai mai cewa ko duniya zai taro ba zai gamsar da su ba. Kenan da bai da zuciya ya gamsu, bai zo da kyakkyawar zuciya ma ya fahimce shi ba kenan.
Mm.
Su kaga son zuciya. Ita kuma gwamnatin nan ta siyasa ce, in ta za ta yi kwamiti mutanen da za ta sa din ba lallai ta sa masu tsoron Allah wanda za su yi kowane ɓangare adalci.
Mm.
To da haka yanzu in ka ɗauki wannan ka ce za ka yi a siyasance, sai a je a rufe masallatan wasu wanda ba a so, a bar na waɗanda ake so.
Mhm.
To nan damuwa take.
Na nan da.
Amma idan da za mu sa Allah ya zama an sa tsoron Allah ɗin, za a yi abin da ya kamata, babu shakka masallatai ya kamata samu tsari, a daina sallah akan hanya, sannan kuma duk inda za a yi masallaci a tsare mar alfarmashi, a yi masallaci wadatattu kuma da tsari.
Mm. Mhm. Mhm.
Yanzu akwai ƙasashe da yawa in ka je kai sallah a wurin zai baka sha'awa, saboda gwamnati ta sa hannunta a ciki kuma limamai suna tsaya su yi abin da ya kamata kuma ana kula da rayuwarsu.
Gaskiya. Mm. Gaskiya masu ko kukan ku malamai malam kuna da kuskure, domin wallahi ni kaina na san masallacin da tsakanin na juma'a da na juma'a kuma duka na Ahlus sunna bai kai kilomita 1 ba, bai wuce ma rabin kilomita ba. To kaga irin wannan malam ba ƙaramin abu ba ne.
Sha'ani na tarbiyya, kowane ɓangare akwai buƙatar su tsaya su gyara tarbiyyarsu.
To amma an fi ganin ku a ɓangaren ku yan izala kun an fi samun matsala na rashin biyayya da ɗa'a a cikin ku.
To akwai ɓangaren da ba zan ce maka a ba haka ba ne, akwai kuma ɓangaren da zan ce maka ba haka ba ne. Kowanne suna da gazawarsu. Shine abin da nake gaya maka.
Eh.
Muna da ɗalibai da yawa wanda 'yan karambani ne kuma ba su jin magana suna yi.
Suna mai da kansu malamai, wannan gaskiya ne. Sannan kuma in ka ɗau su ma ɓangaren ɗariƙan haka ne. Yanzu wanda na tabbata ɗariƙu, yan ɗariƙu na gaskiya wanda suka yi karatu ba su jin daɗin yaran su suke fitowa suna zage-zagen mutane. Kuma da yawan su ma ba su yarda da wasu aƙidun da ake bayyanawa din ba, wanda ake cewa ba su da kyau din. Amma me yasa yaran sun jingina kansu gare su, su kuma ba za su iya fitowa su yi ƙarfin halin kore su daga su ba, ko kuma su ja kunnen su hana su?
Sun faɗi wani magana, na hira da wasu daga cikin manya-manyan malamai a ɓangaren ɗariƙa ɗin, cewar wasu da muke jin su suna amci ku musu magana muna bai kamata irin wannan cin mutunci da za suka ce to ai mai da ba kai kariya ne saboda yadda kuke attacking ɗinsu. Ka gane ku domin su ka ambaci masu karatu ko masu mutunci ko suka fito gidan daraja ɓangaren gidajen sufayen ba za su iya wannan rashin kunyar ba. To sai wasu su.
To daidai ne?
To shine din ai dole shi ne suke bar wasu su mai su attacking ɗinku.
Ai ba zai yi ba. Ai adalci shine idan naka yayi ba daidai ba. Allah ta'ala cewa yayi mu yi adalci ko da ga wanda yake na kusa da mu. Allah zama kunu lillahi bi shuhada bil qist wa rajan shuhada qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ko da makusantan ku ne ku yi gaskiya. Dan mutum ɗalibin ka ne ya kuskure ba daidai ba ne ka tabbatar da shi akan kuskuren dan naka ne. Ka fito ka gaya mar gaskiya. Ai sai dan ce maka ɓangare biyu duka akwaba.
Sun da su sun san ba daidai suke ba su ɗaliban nasu. Ba wai sun yadda ba ne gaskiya da gaya ma wani ina gaya maka abin da yasa yadda kuke attacking ɗinsu ku ɓangaren Izala shi ya jawo suka bar wannan yaran suna ana wannan zage.
To me yasa ba sa fitowa su hana su? Malam, kana ji, mu faɗa wa kanmu gaskiya.
To.
Wallahi duk wanda zai adalci in ya duba yadda ake rudu da raddika zai ga cewa akwai bambanci. Ban ce maka ahli sunna ba sa wuce gona da iri. Suna yi. Ana samun ɗaiɗaiku wanda su ma suke yin magana ta cin mutunci wanda ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Amma a ɓangaren su abin da suke ɗin yafi wannan. Yafi wannan. Saboda duk wanda zaka ji an yi faɗa da shi a malamin sunna inda ya san abin da yake yi, to kuskurensa shine ya faɗo abin da akwai shi a littafin su, dan me yasa ya faɗa. Shi kuma littafi an yi dan a karanta ne. Ka gane ilimi duk abin da ka rubuta yanzu ilimin ba mallaka ka ba ne, mallaka ce ta kafitar al'umma musulmai su karanta dama. Me yasa aka karanta? Me yasa aka rubuta? To kar ka ɗauka dan ka faɗi abu na faɗa na ci mutuncinka ne. Ai abin da ka faɗa na faɗa ma ko na ma ƙari. Amma inda matsala take shine a kamo sunan malami, kila ma wani baya raye shekara da shekaru ya gama hidimta wa addini, wani yaro ya tashi ya ta tsine mar albarka, ya yi ta dura mar ashar.
Nan fa za a ce malam ku kuka fara, za su ce ku kuka fara malam, malam, nan za su ce
Ai wannan ba addini ba ne. Ta ina? Ta ina? To shine sai ka faɗo min a ina aka fara, waye ya fara.
a ba na son ce shek wani, amma in ka duba shek wani
Yawwa. Ai na ce maka ni ko mutum sunna yake ko ahli sunna ne, bana goyon bayan aibata wani malami. Ka kama sunansa ka ci zarafinsa ko ka ci mutuncinsa ko ka nafsata mar wata muguwar kalma. Wannan ban yarda da shi, wannan ba addini ba ne.
Menene kiran ka ga ahlul Qur'an, malaman tsangayu?
Wallahi ni abin da nake kira gare su, Allah subhanahu wataala ya sauke Alqur'ani saboda ayi aiki da Alqur'ani. Qur'ani cike yake da ma'anoni na shiriya wanda Allah ya sauke don mutane su yi aiki da shi. Duk yanda ka haddace Qur'ani, idan baka san ma'anar shi ba, baka iya aiki da shi. Babban abin da yake gaban malaman tsangaya da kuma almajirai da garada shine su yi ƙoƙarin fahimtar ma wani sako Qur'ani ke ɗauke da shi, kuma su nemi sanin Qur'anin a hannun malaman Qur'ani. Kamar yadda kana yaro aka ɗauke ka aka yi wurin aramma saboda an san ya ƙware wurin karanta Qur'ani. To dan Allah in zaka nemi fassara Qur'ani ka je wurin wanda aka masa shaida ya san fassara Qur'ani. Kar ka zauna wani mutum haka kawai ya zauna ya dasa benci ya dinga fassara Qur'ani yanda son zuciyarsa take ya fassara maka. Ba za ka taɓa fahimtar gaskiyar Qur'ani ba. Kowane ɓangare akwai malamansa, akwai sanannu a cikinsa. Kuma idan ka kula ko a ɓangaren sunnan ko a ɓangaren ɗariƙan, duk wanda ya karatu sunansa malami, kuma duk duniya an yadda ya yi karatu. To mu nemi fassara mana dan mu yi aiki da Qur'ani. Yanzu ashe sai ka ɗau Qur'ani ka haddace, ka san komi a cikinsa, amma kuma baka aiki da shi ya maka amfani. So da haka dole ne mu nemi fassara, amma fassarar a wurin masanan shi, kuma mu gyara zuciyarmu ya zama gaskiya muke so. Allah ya ga cewa shiriya muke so ta Alƙur'ani. To sai Allah ya taimake mu mu hau kan hanya. Kuma faɗa ba namu ba ne. Kullum kai ɗalibin ilimi kar ka dinga tsoma bakinka a maganar malamai. A bar malamai su yi magana ta ilimi, amma ɗalibai su daina karambani suna shiga fagen da ba nasu ba. Allah ya shirya.
Alhamdulillah.